Har yanzu jihar Kebbi ba mu da ɗan takara. Har yanzu Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu bai da ɗan takara.
Talakawa da suke dangwala kuri'a suna tare da Abubakar Malami.
Shi Abubakar Malami, ina ga akwai wani tsarin siyasa da yake so ya ɗauka. Bayan kuma mu 'yan arewa ko mu 'yan jihar Kebbi ba gidadawa ba ne. Mu mutane ne wayayi, kuma mun san kanmu, mun san abin da yake going. Saboda wannan Abubakar Malamin, ina tabbatar miki cewa ni kaina wallahi zan iya kayar da shi a local government ɗina. Da za a samu ire-iren mu, wallahi Abubakar Malamin ba komai ba ne, zance ne kawai.
To me yasa har yanzu yake tasiri a siyasar jihar Kebbi?
To ai yau ko shedan ya kawo jam'iyya fito takara, in dai adawa zai yi, wallahi sai ya firgita al'umma.
Siyasar zamani.
Tsohon ministan shari'a Abubakar Malami ko kuwa gwamna mai ci Nasir Idris, waye kuke ganin zai lashe zaɓen jihar Kebbi? A shirin siyasar zamani na yau za mu ji daga ɓangarorin biyu tare da Honorable Muhammad Sani Lugga da kuma Honorable Ahmad Tijjani daga jam'iyyar APC, domin jin irin shirin da suka yi da kuma ƙarfin da suke da shi na lashe zaɓen 2027. Ni ce Maimuna Hadi Ibrahim, ku biyo mu domin jin abin da baƙin namu na yau ke tafa da shi. Barkanmu da kasancewa da ku cikin shirin siyasar zamani. Honorable Ahmad, bari mu fara da kai. Me yasa kake ganin al'ummar jihar Kebbi za su ba wa gwamnatin Nasir Idris goyon baya, za su sake bata goyon baya a zaɓen 2027?
So alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna yi wa al'umma fatan alkhairi. Abinda yake ba mu ƙarfin gwiwa na tabbacin za mu ci zaɓe ko kuma Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu zai maimaita da ƙarfin ikon Allah. Na farko, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya gina jihar Kebbi, sannan ya gina al'ummar jihar Kebbi, sannan kuma yana kan turbar da aka zaɓe shi. A cikin alkawuran da ya yi kaso 100, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu har ya kai 150 ma, don ya riga ya gama cika alkawuran da ya yi, ya ma dora akan So na tabbatar miki ayyuka da mai girma gwamna yake yi na gina makarantu, na gina asibitoci, na gina al'umma, na gina sauran abubuwa na gina rayuwar dan adam ba su da misali.
Menene hujjarka? Kamar wa'inne abubuwa za ka tsinta ka ce su al'umma suka fi mora?
To na farko kin ga akwai babbar sakatariya. Ki ga babbar sakatariya ta jihar Kebbi, ba na tunanin duk arewacin Najeriya akwai sakatariyar da ta kai sakatariyar da Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya yi wa jihar Kebbi. Sannan ta ɓangaren kiwon lafiya, ina ganin babu wani gwamna guda ɗaya da ya yi wa ɓangaren lafiya aiki ko kuma ya yi masa garan bawul da ya kai na jihar Kebbi. Saboda akwai a baya shi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, shi inda an mai korafin abu, to insha Allahu zai magance wannan matsala. Akwai lokacin da aka yi ta korafe-korafe, ruwa sun shiga asibiti, sun yi menene da sauransu. To a wannan lokacin ina tabbatar miki da Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya zo wannan, ya biyo wannan layin, to bana tunanin har kwamishinan lafiya na wannan lokacin ya sha. Saboda kawai in ya zo aikin, aikin zai yi. Ina tabbatar miki ba mu da matsala ta issue na rashin lafiya ko issue na asibiti ko issue na ilimi a jihar Kebbi, saboda Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya riga ya ɗauki hanya.
To bari mu koma wurin Honorable Sani Muhammad, ko in ce Muhammad Sani. Shi me yasa kuke ganin ita jam'iyyar ta APC ta gaza kuma ADC ce za ta iya yin abin da ita ta kasa?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda kika faɗa, sunana Muhammad Sani wanda aka fi sani da Lugga. Abin da ya sa muke ganin cewar gwamnatin jihar Kebbi ta gaza, wanda yake ba mu tabbaci insha Allah zaɓen 2027 muna da yaƙinin cewa insha Allah Abubakar Malami zai ci zaɓe. Kamar yadda abokina ya faɗa, duk abubuwan da ya faɗa is fail. Na farko, in ka ɗauko maganar aikin lafiya da ya ce, ni ina da karamar hukuma wanda ake kira Augie Local Government. A ɓangaren lafiya babu wani abu da aka yi na abin da ya danganci gyaran wannan asibiti.
Sannan daga cikin abubuwan da ya faɗa cewa ɓangaren ilimi, ɓangaren lafiya ko ayyuka, ana kiran gwamnati idan aka zaɓe ta za ta zo da manyan ayyuka ko ababen more rayuwa na al'umma, wanda daga ciki babu wani abu guda ɗaya wanda za ka ɗauka ka ce ka ba su wani kaso 50 ma cikin 100 na aiwatar da wannan abu a gwamnatance. Sannan na biyu, cewa ya yi kwanan baya an yi ƙorafi ruwa sun shiga asibitoci a faɗin jihar Kebbi, wasu local government da yawa an samu asibitoci rashin ingancin yanayin gurare da sauransu da magudanan ruwa da ba a gyara ba, har asibitoci suka samu irin wannan ambaliyar, sai da aka yi ƙorafi, wanda hakkin gwamnati ne. Wayannan abubuwa da zan lissafo muku gaba ɗaya, yana da kyau gwamnati mai da hankali a kansu domin amfanin al'ummar da za a mulka. Shine na farko, za ka ɗauki abin da ake kira harkar lafiya da shi ATM ya yi magana, akwai harkar ilimi, akwai harkar samar da aikin yi, akwai kuma harkar tsaro. Waɗannan abubuwa muka ɗauke su ɗaya bayan ɗaya za mu yi bayani a kansu. Babu wanda za ka iya ba da maki kaso 50 cikin 100 na wannan shekaru 3 da aka yi akan mulki a faɗin jihar Kebbi, wanda ina gaya miki cewar a karamar hukuma ta Augie Local Government muna da General Hospital. Har yanzu in ka je, idan ka je ka ga irin yanayin gadajen da marasa lafiya ke kwanciya a kai, za ki mamaci.
Amma ɗazu da kake batun sai da aka yi ƙorafi, baka ganin wasu za su ɗauki hakan matsayin kalaman adawa kawai, tunda dama ita gwamnati dole sai an jawo hankalin ta gurin inda matsaloli suke domin ta kawo wani sauyi?
Waɗannan abubuwa ko abin da ya shafi harkar lafiya ba abu ne wanda yake ɓoyayyen abu ba, wanda al'umma duk inda aka ce akwai al'umma to sai ka aje musu da in kana lafiya gobe za ka yi rashin lafiya. Yana da cikin main abubuwan da za a so idan gwamnati ta hau ta fara kula da su, ba sai an ce an samu wani guri an kai ga salwantar rayuka ko lalacewa wasu abubuwa sannan gwamnati za ta ɗauki mataki. Ba abu ne ɓoyayyen abu ba, kamar yadda na lissafo miki, da harkar lafiya, da harkar ilimi, da harkar tsaro, da harkar samar da aikin yi. Waɗannan abubuwa a fili suke, wanda gwamnati ya kamata da raran ka zo an zaɓe ka za ka yi al'umma hidima, wayannan abubuwa dole su ka kula da su.
To wani irin sauyi za ku kawo tun da har kun ga gazawarsa?
Alhamdulillah, daga cikin abun da zan fara miki shine gwamnatin da take kai, Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, da aka zaɓe ta sun zo da alkawarla wanda kamar abokina yake magana cewa ya wuce 100 ma har 150. Akwai manyan ayyuka da aka yi alkawari za a yi wanda ba a kammala su ko kuma ba a ma yi su wasu ba. Daga ciki zan gaya miki akwai hanyar Koko zuwa Zuru, wanda gwamnati ta yi magana cewa za ta yi ta, har yanzu tana can ba a kammala ta ba, ko in ce ba a yi ta ba. Akwai shanga da sauran ababen more rayuwa na al'ummar jihar Kebbi, waɗannan duk sun gaza, wanda mu mun yi noticing cewa irin waɗannan abubuwan idan har Allah ya kawo Abubakar Cika Malami zai mai da hankali ga irin wayannan gyararrakin domin aiwatar da manyan ayyuka a faɗin jihar Kebbi. Na ɗaya kenan. Na biyu, akwai ɓangaren lafiya, wanda mun lura da cewa akwai abubuwan da aka gaza na samar da ma'aikatan lafiya da kuma magunguna da kuma kayan aiki na wannan asibitocin. A halin da ake ci yanzu gwamnati ta gaza, bata iya aiwatar da waɗannan abubuwan yadda ya kamata ba. Ba za a ce bata yi ba, amma mutane ba su gamsu ba. Sannan na biyu, na uku, akwai harkar ilimi, wanda muna ganin cewa shi gwamnan ɓangaren da ya fi kwarewa kenan. Amma a yanzu in aka ce ki ba wa gwamnatin jihar Kebbi maki akan harkar ilimi, to ko kaso 40 ba za ka bata ba, ba za ki bata a wannan ɓangaren ba, saboda ba a samar da, ba a inganta makarantu ba, ballantana malaman makaranta da suke koyar da yara ba a inganta musu albashi da kuma ababen yadda za su iya riƙe kansu su samu damar koyar da yara da kuma samar da kayan aiki na karatun yara. Wayannan duk abubuwa ba su inganta a halin da muke ci a yanzu ba, wanda wayannan abubuwa mun yi noticing ɗinsu cewar Abubakar Malami mutum ne wanda yake sauraron koke-koken al'umma, mutum ne wanda yake da ƙwarewa wajen tafiyar da harkar gwamnati, mutum ne wanda yake mutunta doka da oda, wanda idan Allah ya kawo shi a 2027, waɗannan abubuwan da na gaya miki guda huɗu wanda suka shafi rayuwar 'yan al'ummar jihar Kebbi, duk za mu kawo shawarwari, kuma ya san da su, kuma zai ci gaba da Inganta waɗannan al'amuran da na gaya miki.
Honorable Ahmad, na dawo gare ka. Batun tsaro na ci gaba da zama wani babban ƙalubale a wasu sassan jihar Kebbi. Shin ka gamsu da yadda gwamnati take magance wa'innan matsaloli? Kana da tabbacin cewa ta yi abin da ya dace a wannan ɓangare?
Malama Maimuna, kafin mu je ɓangaren tsaro, ya yi tankaɗe da rairaya ɓangaren ilimi da kuma ɓangaren
Zan dawo nan ɓangaren, amma zan so ka fara amsa tambaya ta kafin baka dama.
Tsakani da Allah, ɓangare na issue na tsaro ba iya Najeriya ba ne, ba kuma iya jihar Kebbi ba ne, ba iya arewa ba ce. Jagoransu Abubakar Malami, ina tabbatar miki cikin fitowa da ya yi a midiya 10 ya yi magana, in Allah da takwas zai yi su ne akan wasu ibtila'uka da suke faruwa a jihar Kebbi. Ba zai taɓa wata magana ta kawo alkhairi ko ta wani abu na alkhairi da muka yi ba, ko gwamnati ta yi, ko Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya yi, har sai an samu wani problem na issue na tsaro. Ni ba na tunanin akwai wani mai neman gwamna a nan Northwest ko a arewacin Najeriya da yake kamfen da rashin tsaro in banda Abubakar Malami.
Baka ganin ita ce matsalar da tafi ciwo al'umma tuwo a ƙwarya?
To ya ilahi ya ja mai muna issue fa na tsaro akwai shi a Sokoto, akwai shi a Kano, akwai shi a Zamfara.
Amma kowace gwamnati ai da rawar da take takawa. Ku taku gwamnatin wace rawa ta taka?
Ina tabbatar miki rawan da gwamnatin Kebbi take takawa akan issue din tsaro, duk arewacin Najeriya babu gwamnatin da take taka shi. Saboda idan baki manta ba, a what do you call, a Maiduguri an sace 'yan matan Chibok, a gurare da yawa an sace ɗalibai waɗanda za a ci mutuncin su, mata ne, za a yi musu abubuwa dai da ba za su faɗo a midiya ba, wanda duk duniya ta gani. Amma lokacin da ibtila'i ya faɗa mana a jihar Kebbi na sace yara 'yan makarantar Maga, mai girma Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, ina tabbatar miki a nan cikin garin Maga, a nan gurin ya kwana. Kuma ni na miki rantsuwa da Allah da kukan Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu akan wannan issue ne. Amma ya yi iya ƙoƙarin sa, ya yi shige da fice, ya yi duk yanda zai yi tare da haɗin gwiwa na gwamnatin tarayya da ministan tsaro da shi mataimakin shugaban ƙasa da duk wani wanda yake da matsala ta tsaro. Aka yi ƙoƙari, Allah ya taimake mu cikin ƙoƙarin da ta Nasiru Idris Kauran Gwandu, 'yan matan nan suka dawo gaba ɗayansu, babu ko mace ɗaya da aka ci mutuncinta, babu ko mace ɗaya da aka yi wa ko ƙwarzani. Amma duk da wannan ƙoƙarin da mai girma da Nasiru Idris Kauran Gwandu ya yi, malamu ba zai gani ba, sai dai ya fito ya dinga ƙorafi, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Abinda kuma ya ilahi shi fa matsalar tsaro fa ba ni ba na tunanin za a yi kamfen da ita, ba na tunanin.
Shin kai ka gamsu da matakan da gwamnatin ke ɗauka game da matsalar tsaron 100%?
Matsalar tsaro, matakan da gwamnatin Kebbi ke ɗauka, wala ban tunanin akwai wani ɗan arewa da zai jagoranci jihar Kebbi ya iya ba da kula.
Kamar wani irin matakai ne?
To aiki san matsalar tsaro ba a faɗarta a midiya, ba a kuma faɗarta a faifai, tunda abu ne na sirri, abu ne na in ka faɗa ka ba da laket. To amma ina tabbatar miki da Nasiru Idris Kauran Gwandu wallahi yana ba da tallafi ga ma'aikata na jami'an tsaro na ciki da na waje, na ɓoye da na fili.
Amma ana gani a ƙasa?
So ana gani a ƙasa, tunda ai duk wasu gurare da ake tunanin abubuwan su faru, yau ina Lakurawa, yau ina wasu 'yan bandit da sauransu da suka takura musamman yankin Kan Giwa da musamman yankin Shanga da wuraren Kambaɗin nan da aka matsa musu, aka matsa musu. Kin ga cikin ikon Allah kin ƙara ji an yi abubuwan sun ɗan sassauta, saboda ana bin hanyoyi na sirri wayanda ba zai yiwu ba a fito a yi ta cewa ai mun je mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza, tunda issue ne na tsaro ya kamata a ɗan rurrufe abubuwa tukunna a yi maganin su a ruwan sanyi.
To mu koma ga waccan tambaya da kake so ka amsa dangane da maganar da ya yi.
To Malam Muhammad Sani ya yi magana ta ɓangaren ilimi, ya kuma yi magana ta ɓangaren lafiya, ya kuma yi magana ta Aikin yi.
aikin yi.
So ina tabbatar miki ta ɓangaren aikin yi, ni kaina akwai shi a midiya, akwai shi a DW Hausa, akwai shi a ko'ina. Ni kaina nan ba Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ba, na ba mata tallafi na ayyukan yi sama da mace 500 a cikin Jega, kuma duk duniya ta gani. Kar ki je gurin deputy gwamna ko.
Ko sanata ko shi mai girma gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, ni kaina matan aure na ba su tallafi da ya kai mace 500, iya mata kawai. Karki ce wai ɓangaren guragu da na bawa tallafi na kekunan guragu da waɗanda na bawa kuɗaɗe. Iya mata ni na san na ba mace sama da 500 tallafin abin da za ta je ta riƙe kanta ta yi sana'a. Kin ji na farko, wai ba sai mun je gurin shi shakundun ba Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, saboda mu ma shi ya san mana muka sauwa al'umma. Kina tare da ni? Sannan kika dawo ta ɓangaren wannan tallafin da yake cewa na sana'ayi ko abin hannu ake cewa ko, to Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya ba mutum 165,000 tallafin kuɗi wanda kowanne ya samu naira 300,000 300. Ina da shi a lokacin da na yi taron manema labarai, na faɗe shi, na nuna wa al'umma shi, har adadin kuɗin sai da na gaya wa al'umma. Kin ji na ɗaya. Sannan idan muka dawo ɓangaren ilimi, wallahi still yanzu haka akwai ɗalibai sama da 3,000 da Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya ɗauka ya kai ƙasar waje saboda karatun lafiya, karatun ma'aikatu na nan cikin gida, sannan da kuma karatun wasu abubuwa waɗanda za su na more rayuwa ko kuma na ci gaban rayuwa. Akwai sama da mutum 3,000 waɗanda presently suna ƙasashen waje, kuma Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ne ya ɗauke su ta ɓangaren ilimi ya kai su.
Koma ga Honorable Muhammad Sani. Shin me kuke ganin shi Abubakar Malami ya yi da har zai sa al'ummar jihar Kebbi su zaɓe shi maimakon Dr. Nasir Idris?
Kamar yadda Malam Tijjani ya yi bayani a harkar tsaro, ban fiye so in mai da hankali na ga harkar tsaro, amma akwai gyare-gyare waɗanda ya kamata in bayyana mishi ya gane. Maganar gada muke ciki yanzu, local government ita inda ake kira Mera Bagaye, Lakurawa sun aiko musu sai sun kawo musu miliyan 20. Aka ɗauki miliyan 10 aka kai musu, kake ba su yadda ba sai sun shigo. Maganar gada nake yau ɗin nan, abin da ake can ana ta fama, ana fargabar me zai iya faruwa yau kenan a local government ɗina. To harkar tsaro, kuɗaɗen da aka kashe a harkar tsaro da irin yadda muka samu kanmu, to sai dai mai ta addu'a da kuma cewa mu ƙara jan hankalin gwamnati su ƙara jajircewa akan abin da in ma suna yi, akan abin da suke yi. Abubuwa suna nan sun taɓarɓare. Harkar tsaron nan dai sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ba ɓangare ba ne wanda za mu shigo mu ta bayani a matsayin mu magana da muke ci a nan harka ce ta tsaro, a bawa masu tsaro. Amma abin da yake bayyana a gare mu, harkar tsaro dai, na baki hujjar yanzu abin da ke faruwa a local government ɗina yau. Jiya aka aiko musu cewa su aiko da miliyan 20, in ba haka ba za su shigo da kansu. Kuma an ce ga bayanan da nake samu yau ɗin nan, an kai miliyan 10, suka ce ba su yadda ba sai an kawo kuɗin da suka nema, in ba haka kuma za su shigo cikin garin nan Mayar Bagaye. Wannan local government ɗina ne. Kafin in ce in tafi wani ɓangarori ko wasu local government, abubuwan da ke faruwa wanda wani abin da sai dai a barwa masu aikin tsaron. Na biyu, magana a ce ta a samar da aikin yi. Shi in yana muna magana a samar da aikin, shi yana magana kuma ya ba da tallafi wa mutane 100,000, mutane 500, ko gwamna ya ba da mutane tallafi 300,000 uku. Gwamnati ba wasa ba ce. A shekaru 3 da muka yi ana budget na kudade, na biliyoyin kudade wanda ake son a aiwatar da su ga amfanin al'umma. Idan aka buje da ba da 300,000 ga wasu keɓaɓɓun mutane a halin da muke ci yanzu, 300,000 me za ta yi a matsayin gwamna, ba matsayin ni individual ko shi da ya bayani ba? Muna magana samar da aikin yi ne wa matasan da muke da su a faɗin jihar Kebbi. Wani irin tsari aka yi wanda al'ummar jihar Kebbi ko matasan jihar Kebbi wanda za a ce ga su an ɗauke su aiki, wanda mutum zai iya dogaro da kanshi ga wannan abun, ya ɗauki nauyin kai ne ko kuma iyali ne?
Shi jagoran naku wace rawa ya taka da har kuke ganin za a
Rawar da jagoranmu ya taka a damar da ya samu, ina mai tabbatar miki da cewa a jihar Kebbi mutane matasa waɗanda suke aiki a ƙarƙashin kamfanoni ne ko a ƙarƙashin wuraren da ya gina a jihar Kebbi, wanda aka samo da matasa dubbai aikin yi, wannan gwamnati ma bata yi ba. Wannan ɗaya kenan. In ana magana gina kai ko samar da aikin, wannan ake kira samar da aikin yi.
Wasu fana zargin lokacin da ya yi minista.
Ya samo da al'ummar jihar Kebbi wanda suke ma'aikatu daban-daban a faɗin jihar Kebbi sama da mutum 5,000.
Waɗanda an ɗauke su aiki na gwamnati, suna can suna yi kuma suna kula da kansu da iyalansu. Wannan shi ake kira samar da aikin yi. Ba gwamna ko gwamnati ta buge da ba da 200,000 ko 300,000 uku wanda ba zai kai ka daga nan zuwa sati ɗaya ba, irin yanayin da muka tsinci kanmu da tsadar rayuwa.
To amma wasu na zargin lokacin da yake ministan bai yi wa jihar taku komai ba.
A to, in wasu suna zargi, gashi ina miki bayani wanda ya samar da wannan. Kuma a wannan lokacin Abubakar Cika Malami, tallafin da yake bayarwa, Abubakar Cika Malami ya samo da mutum sama da 5,000 wanda aka ba da tallafin na kuɗin mai miliyan 1, mai miliyan 2, mai 500,000, mai miliyan 3, mai miliyan 5, sama da mutum 5,000 su ma ya samo musu wannan tallafin don su riƙe kansu. Kin ji wannan abubuwan da nake ga zai yana miki? Idan kika ce ana zargi, ba ki hana wani ya yi zargi, watakila mai zargin bai sani ba. Amma yanzu da kika yi min tambaya, na kawo miki hujjoji guda uku kwarara wanda suka faru a jihar Kebbi, kuma Abubakar Malami shine sanadiyya, kuma shi ya aiwatar da su ga al'ummar jihar Kebbi, domin yana da kishin jihar Kebbi, yana da kishin talakawan jihar Kebbi. Mutum ne wanda in ka je ka gaya mai koken jama'a ko matsalolin al'umma, yana sauraron al'umma. Saboda haka ya san matsalolin jihar Kebbi, kuma yana sauraron talaka, kuma yana karɓar shawara. Saboda haka waɗannan abubuwan muke kira ga al'ummar jihar Kebbi da su fito ranar zaɓe su zaɓi Abubakar Cika Malami gwamnan jihar Kebbi a 2027 da yarda Allah, domin wannan canje-canjen mutane su gani a ƙasa, ba wai a ta ba da labari a iska a saman midiya ba. Mu a zahiri za mu aiwatar da abinmu, domin mun tabbatar da jagoranmu mutum ne wanda ya san doka da oda, mutum ne mai mutunta al'umma, mutum ne wanda ke da kwarewa, mutum ne wanda ya san me ya kamata da sauraron na ƙasa. Kuma muna ciki za mu ci gaba da shawarwari irin waɗannan maganganun ko waɗannan abubuwan da muka bayyana miki yanzu da muke da su a faɗin jihar Kebbi, wanda muke fama da su na matsaloli a ɓangaren noma. Jihar Kebbi jiha ce wadda ta ce aka fi sani da harkar noma da ciwo. A yanzu shekaru 3 da aka yi mulki zuwa yau, ban san menene gwamnatin jiha za ta fito ta bayyana wa duniya cewa ga irin gagarumin ƙoƙari ko kuma ci gaba ko tsarin da ta kawo wa a ɓangaren abin da ya shafi harkar noma, babu shi. Domin wani tanadi aka yi na abin da ya shafi ambaliyar ruwa ko kuma lalata amfanin gona, lalacewa amfanin gona da manoma ke fama da ita a faɗin jiha, wani tsari aka yi? Ba a yi ba. Ko kuma wani tsari aka yi na tallafa wa manoma ko samar da iri ko taki ko kuma rance ga kananun 'yan kasuwa ko kuma ga 'yan kasuwa a faɗin jihar ke? Babu wannan tsarin. Saboda haka mu muna da tabbacin cewa waɗannan abubuwan muna da tunani da ƙwarewa a kansu, wanda idan Allah ya kawo Abubakar Cika Malami 2027, waɗannan abubuwan dama yana da su a jefe, ya tanade su kuma ya shirya, wanda da zarar ya zo zai ci gaba da waɗannan ayyuka don al'ummar jihar Kebbi su amfana.
To Honorable Ahmad, wasu na ganin gwamnatin nan taku 'yan Najeriya sun fusata da ita, musamman ta shugaba Tinubu. Kuma hakan zai shafi cin zaɓen ku a zaɓen 2027, duba da cewa suna zarginta da kasawa ita gwamnatin ta shugaba Tinubu. Me za ka ce game da hakan?
So alhamdulillah, malama Maimuna, ke san fahimta fuska, kowa da yadda ya fahimci abu. Sannan kuma ni har kullum na yadda zan zaɓi baki-baki akan baƙin ƙirin. So duk lalacewar Tinubu ya fi duka wa'annan 'yan contract ɗin da suke neman shugaban ƙasa. Duk wani ina tabbatar miki da yake neman shugaban ƙasa, mutum ɗaya ne zan iya ce miki ba ɗan contract ba ne, wanda in na faɗe shi campaign na yi masa, ba zan faɗe shi ba. Amma duk yawancinsu, su hudun nan ko su ukun nan, mutum ɗaya ne nake tabbatar da saboda arewacin Najeriya da Najeriya yake.
Amma baka ganin bakin jinin nata zai iya shafar gwamnatin ku a zaɓen 2000?
Babu wata bakin jini, babu wani bakin jini da jam'iyya take da shi, sannan babu wani bakin jini da mai girma Dr. Asiwaju Bola Ahmed Tinubu yake da shi, saboda akwai karamci da mutuntawa da halacci wanda Tinubu ya yi wa arewacin Najeriya.
A jihar taku ta Kebbi fa?
Sosai ma kuwa, mu ya yi wa ma, saboda kin ga a karamci da halacci da mutuntawa da mai girma Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya yi mana a jihar Kebbi, ina tunanin a arewacin Najeriya gaba ɗaya ko a nan North West babu state uku da ya yi wa abin da ya yi mana.
Menene hujjar kana?
Alhamdulillah, duk wani matsala ya same mu, duk wani ibtila'i ya faɗa mana, ko duk wani abin farin ciki ya same mu, ko dai ya zo Da kansa ko kuma ya tura mataimakinsa. Ina tabbatar miki shi kan shi mataimakin shugaban kasa ba zai ce miki sau nawa ya je jihar Kebbi ba, saboda kula da mu da mutunta mu da karrama mu.
Jaje kawai kuke buƙata ne? Al'umma za su ce, to shin jaje?
Ba jaje ba, ai ya je jaje, ya je abun farin ciki. Yau abun farin ciki ya same ki, an zo an miki alasan alkhairi, ba wannan ba ne. Za a zo a yi alasan alkhairi ne kawai ba tare da an kirkiro wasu abubuwa ba? Kina
Shin akwai abubuwan da aka kirkiro?
Sosai kuwa, akwai abubuwa da dama da aka kirkiro, akwai su da dama. Malama Maimuna, lokaci ba zai bamu ba, amma shi kan shi shugaban kasan ai ya zo ya yi muna abubuwa na mutuntawa, kuma ya yi alkawura na ayyuka waɗanda kuma suna nan an kirkiro su, ana tafiya a kansu.
To Malam Ahmad, a 2027, sorry, Malam Ahmad, a 2023 Abubakar Malami na cikin waɗanda suka ba da gudunmawa ko ka ci zaɓe. Shin ba kwa ganin babbar barazana ce yanzu ku ce za kuma ku tunkare shi a zaɓen 2027?
Shi ya fi komai sauƙi. Abubakar Malami, ina tabbatar miki bai shirya ba.
Hujjarka?
Alhamdulillah. Yanzu kafin mu zauna sai da nuna mai wasu abubuwa da suke faruwa a jihar Kebbi ko a local government dina na Jiga. Shi Abubakar Malami, ina ga akwai wani tsarin siyasa da yake so ya ɗauka, bayan kuma mu 'yan arewa ko mu 'yan jihar Kebbi ba gidadawa ba ne, mu mutane ne wayayi, kuma mun san kanmu, mun san abin da yake going. Yana so ya ɗauko wani tsarin siyasa wanda dole sai talaka ya zaɓe shi ta ƙarfin bala'i a free, bayan kuma a shekara 7, 8 ya tara dukiyar da a nan arewacin Najeriya baki isa ki nuna mutum biyu da suke da dukiyar da Malami ya tara ba. Amma ya ƙi ciro kayan aiki ya ba wa mutane kayansu, ya ba wa mutane haƙƙinsu. Ya fito da kayan aiki nan a wannan gidan fa aka yi program da shi, yake cewa ba a aiki sai da kayan aiki. To ya ɗebo kayan aikin mutane ya zo ya ba su, ya ba wa mutane kayan aikin su mana. Amma ya ilahi, ya Malami zai yi? Ina tabbatar miki akwai wani program da na yi a nan gidan, nake ba da misali da cewa House of Assembly less than, ni yanzu idan ina son dan majalisar jiha na Jega local government, gari na kenan, idan ina son shi, less than zan iya ware naira miliyan 200 kila ko 300 in je in yi campaign, in yi menene, in yi menene, wanda zai nake sare zan iya kai ga nasara. So duk Kebbi, duk jihar Kebbi, 21 local government, Abubakar Malami bai da mutum ɗaya, bai da local government ɗaya. Ina tabbatar miki in za su faɗi tsakani da Allah, mutum ɗaya da zai iya ware musu naira miliyan 5 ya kashe wa Malami ta, babu duk Kebbi. In akwai su, su zo su faɗa. Don haka Malami bai shirya ba. Malami kawai zai ya zo ya yaudari masu san shi ido a rufe ne. Mun kuma ba yau muke tare da shi ba. Ya san mu, mun san shi, mun san waye shi, mun san abin da zai, mun san abin da ba zai yi ba, mun san abin da zai iya, mun san abin da ba zai iya ba. Don haka wannan jam'iyyar yaudara ce kawai. Wannan ADC ba komai ba ne illa kawai bata mutane lokaci da yaudara da 419.
Honorable Muhammad Sani, kun sha bayyana cewa wasu daga cikin matakan da ake ɗauka kan Abubakar Malami suna da nasaba da siyasa. Menene hujjar ku na wannan ikirari?
Saboda Abubakar Malami shine mutum ɗaya tilo a faɗin jihar Kebbi wanda al'ummar jihar Kebbi suke da tunani cewa idan ya zo ya zama gwamna a jihar Kebbi za a samu ci gaba. Ai duk abin da Tijjani ke magana, Abubakar Malami duk cikin gwamnatin su da yake magana, mutanen da Abubakar Malami ya gina su suka je suka cika wannan gwamnatin tasu. Kuma kin mishi bayani cewa shi yana daga cikin wanda ya ba da gudunmuwa suka zo gwamnati a 2023. Saboda haka kuma suka ce menene shirin da suka yi ga cewa tunkara shi na zaɓen mai zuwa na 2027. To Abubakar Malami shi ya shirya, domin shi ai tare da talakawa. Talakawa da suke dangwala kuri'a suna tare da Abubakar Malami. Saboda haka ba magana tilasta musu yake wai su zaɓe shi ta dole dole ba, kamar yadda ya yi bayani. Shi mutum a yanzu kai za ka nuna kanka, talaka idan ya ce zai yi maka, tunda ba kuɗi ya ɗauka ya ba su ba. Kuma wancan maganar da yake magana cewa ya ce baya aiki sai da kayan aiki, tambaya aka yi mai wane shiri ya yi ko wane tanadi ya yi. Ɗan jarida yana ƙoƙari ya kuɗe shi, ya tambaye shi cewa an ce ya tara dukiya, ya yi kaza, ya yi kaza. Shin me yasa Abubakar Malami ya tsonewa kowa ido ne? Me yasa? Saboda haka ina gaya miki cewa daga cikin abubuwan da Abubakar Malami ya yi su ne ke bin shi na aikin alkhairi da ya samar wa al'umma, ba ma jihar Kebbi kaɗai ba, akwai jihohi da yawa da duk faɗin Najeriya ma Abubakar Malami babu inda bai ba da gudunmawar shi ba. Sannan Abubakar Malami shine Attorney General wanda ya Kawo Najeriya gaba ɗayanta ci gaba. Ya je ya kawo manyan kuɗaɗe wanda aka so a salwantar da su wa hakki na Najeriya, kuma ya je ya karɓo su ya dawo da Najeriya su, wanda faɗin Najeriya sun amfani da wannan abin da ya yi. Batun magana jihar Kebbi ma bai taso ba, don Abubakar Cikin Malami ba takarar gwamna ya kamata ya tsaya ba, takarar shugaban ƙasa ya kamata ya tsaya, domin za ki san wani na Abubakar Malami, irin gudunmawar da ya ba wa ƙasa. Sannan mu koma ɗazu namun ta yi wata magana kan maganar secretariat. Secretariat da aka gina a jihar Kebbi, gwamnoni uku suka gina ta. Gwamna Sa'idu Dakingari, tsohon gwamna, shi ya fara wannan aiki, kuma ya iya abin da zai ya gina zuwa wani tsawon lokaci, ya yi kamar kaso 60 zuwa 70. Atiku Bagudu, tsohon gwamnan jihar Kebbi, shi ma ya zo ya yi nashi. Wannan gwamnati ta zo ta yi fenti da furnitures. Ya ilahi, ya za a ce a danganta wannan aiki da wannan gwamnati? Aikin da gwamnatoci uku suka yi aiki a kanta, wanda kila kaso 20 ko kaso 15 ne suka yi, an ka ida, an ka yi fenti, an ka sa furniture, an ka buɗe. So in muka dawo ɓangaren abin da kika magana, kin mai wata tambaya wanda ni ma ina so in dan ce wani abu akan gwamnatin tarayya. Gwamnatin tarayya ta gaza.
Mu je ga tambayar cewa mene hujjarka na cewa matakan da ake ɗauka kan shi Abubakar Malami suna da alaƙa da siyasa?
Saboda ana ganin yana da nasara da yiwuwa kuma zai ci jihar Kebbi. Gwamnati kuma duk wanda zai kawo mata barazana, abin da zai kawo mata barazana na rashin ya ci zaɓe, to sai an yi faɗa da shi. Kuma Abubakar Malami ya bar jam'iyyar su ta APC ya dawo ta jam'iyya. Waɗannan abubuwan suna da alaƙar da cewa aka ga nasarar kuma da yake tattare da ita da kuma al'ummar da suke yake tattare da su, suna ganin cewa zai iya kawo musu naƙasu. Saboda haka aka siyasantar da abubuwa domin su kawo mishi naƙasu ga wannan.
Baka ganin doka ce kawai take aikinta?
Doka tana nan tana ai. Abubakar Malami mutum ne mai bin doka da oda, kamar ai na yi miki bayani tun farko. Mutum ne wani lauya ne, ya san muhimmancin doka da oda kuma yana binta, kuma duk abin da doka ta tanada yana ba su dama, kuma tana ba wa doka da oda ta aikinta. Babu inda kika taba ji an ce Abubakar Malami ya yi frustrating din abin da ya shafi doka. Duk abin da doka ne yana ba da haɗin kai a yi shi, kuma ya faɗa da bakin shi.
Bai ma'ana dai duk zarge-zargen da ake mai kana.
Duk zargi ne ai. In aka ce zargi, ba ki hana a yi zargi. Saboda haka doka da oda, akwai hanyoyin da ake bi, matakai na doka da oda wanda za a tabbatar da zargin da ake.
Bari mu koma ga Honorable Ahmad. Wasu na zargin gwamnatin Dr. Nasir Idris da yin butulci ga Abubakar Malami. Me zaka ce game da hakan?
So alhamdulillah, Malama Maimuna, Abubakar Malami tun can asali ba dan APC ba ne. Ina tabbatar miki ba dan APC ba ne, dan contract ne. Zan ƙara buɗe miki wani aiki wanda Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, Allah ne ya yi shi gwamna. Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya nemi takarar gwamna, Abubakar Malami ya nemi takarar gwamna. Lokacin Abubakar Malami yana minista dan bakara, yana minista wanda baya da wani amfani a gurin mu 'yan jihar Kebbi, saboda ba mu san amfanin da ya yi mana ba illa kawo mana gidajen da ba daidai ba ne, gidajen da ko makotaka da su ba a sun yi. Saboda me? Ranar ka kawo mutane hotel na miliyoyin kuɗi, ka zo ka tara wa 'ya'yanka dukiya da waye waye. Yanzu duk ba wannan ma muka zo a kan shi ba. Ina tabbatar miki da cewa Malami ba dan APC ba ne. Abin da yasa nace miki Malami ba dan APC ba ne, issue na matsala ta farko, Malami ya sai fam ɗin takara, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya sai fam ɗin takara. A lokacin Alhaji Atiku Abubakar Bagudu shine gwamna. Akwai wata doka da ta ba da dama duk wanda yake da political appointment ba zai takara ba. Kamar ina kwamishina, ina SA, ina minista, duk kin ga political appointment ne, kujera ce wadda wani wanda yake sama da kai ya baka. To doka ta ce duk wanda yake kan wannan kujerar ba zai takara ba. To sai Abubakar Malami ya tafi kotu. A zuwan idan ya yi nasara ya dawo, za su ƙwace takara ta ƙarfin tsiya daga hannun da Nasiru Idris Kauran Gwandu. Sai Allah ya ikonsa, bai yi nasara ba a kotu. Sai ya dawo ya dinga bin bita da ƙulli, ya dinga yi wa Dr. Nasiru bita da ƙulli, ya dinga yi mai zagon ƙasa, ya dinga yi mai zagon ƙasa wanda hankali bai ɗauka ba. Akwai abubuwan da ba za su faɗu ba.
To amma idan har kuna cewa shi Abubakar Malam ba shi da tasirin da yake cewa ana da shi, me yasa in dai aka tashi za a yi zancen siyasa a jihar Kebbi sai an saka sunan shi?
Har yanzu jihar Kebbi ba mu da ɗan takara. Har yanzu Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu bai da ɗan takara, saboda wannan Abubakar Malamin Ina tabbatar miki cewa ni kaina wallahi zan iya kayar da shi a local government ɗina da za a samu ire-iren mu. Wallahi Abubakar Malam ba komai ba ne, zance ne kawai.
To me yasa har yanzu yake tasiri a siyasar jihar Kebbi?
To ai yau ko shaɗan ya kawo jam'iyya fito takara, in dai adawa zai yi, wallahi sai ya firgita al'umma. Ina tabbatar miki cewa ita adawa, ai mun yi adawa. Wallahi lokacin da ina adawa, ko na rubuta na ɗora a account ɗina kowanne, billahi lazi in kika ga mabiya hankalinki ba zai doka ba. Amma wallahi yanzu ina ga bismillah ce kawai zan rubuta, ba za a zage ni ba. Duk abin da na ɗora zan ga comment wanda ba zan ji daɗi ba. Amma dai tunda na sani ina abu akan gaskiya, ina bin abin da na fahimta shine daidai kuma shine gaskiya, ni ba da matsala da duk wanda zai zage ni ya zage ni, ba problem ɗina ba ne. Ni dai fatan mu da Nasiru Idris Kauran Gwandu, Allah shi ba shi jihar Kebbi 2027 cikin sauƙi, kuma alfarma Annabi da Alkur'ani ya ɗau hanya. Saboda wannan malamin ina tabbatar miki bai shirya ba, Hajiya Maimuna, bai shirya ba, zance ne kawai.
To bari mu koma ga Malam Muhammad, na ga lokaci yana ɗaga mana hannu. Daga ƙarshe, ku a jam'iyyar taku, idan har kun ce su ɓangaren APC ba su shirya ba, me yasa ba a ganin jama'a suna tururuwa zuwa jam'iyyar taku?
Akwai gyara a cikin maganganun da
Mu fara da tambaya ta duba da yanayi.
Na so bari in amsa dan ba da wannan kan manta, zan zo in ba da tambaya in ba da amsa. Kamar abin da ya faɗa cewa Abubakar Malami ba dan APC ba ne a wancan lokaci, wannan duniya ba ta yarda da abin da ya faɗi ba. Abubakar Malami, mai girma tsohon shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari, Allah ya ji kanshi masa rahama, saboda amanarsa na Abubakar Malami da ya riƙe mishi na gwamnatin shi, lokacin da Abubakar Malami ya fito yake zai yi takarar gwamna, sai ya ce, "A'a, dawo ɗana, ina da buƙatar mu gama aikin gwamnati da kai." Ya haƙura da maganar takara. Babu wani abu, babu wani abu.
Akwai wannan a rubuce?
Babu wani abu a cikin wannan da shi Tijjani ya faɗa cewa wai ya zo yana Nasiru Idris Kauran Gwandu bita da kulli a wancan lokaci. Babu wannan magana. Wannan abin da ya faɗa, duniya tana jin mu, ba haka ba ne. Abubakar Cika Malami ya ba da gudunmuwar zaman ta zamowar gwamna a cin zaɓen gwamna a jihar Kebbi. Wannan ba sai na fito na yi wasu maganganu akan wannan ba, duniya ta sani. Sai mu je tambayar ci kan cewa me yasa muke ganin in ana taruka ko kuma muke ganin siyasar mu ba a fito ana taruwa kuma APC mu, shi ya sani.
Ba ku ne APC ba.
Ina zuwa ADC. Ina zuwa, ya fi kowa sanin wannan, ka gane?
Gyara ma.
A jihar Kebbi a yanzu duk abin da ke gani na faruwa, abin da muke samu na karuwar jam'iyyar mu ta fi ta APC.
Hujja?
Hujja, ki koma Kebbi South, akwai manya-manyan 'yan siyasa waɗanda suke kan gwamnati yanzu da wanda suke aka fi sanin su a wannan yankin, duk suna tare da mu a jam'iyyar mu ta ADC. In muka dawo cikin gida
Kamar suwa da suwaye?
Ba sai na ambato maka ba, lokaci ambato su bai yi ba, kin gane? Amma lokaci zai bayyana da duk abin da ake ci a yanzu. Saboda haka mu ne adda mutanen da suke tururuwar shiga jam'iyyar ADC, kuma mu ne muke tare da talakawa tun daga grassroots har zuwa matakin jiha. Duk wanda kike ganin cewa zai dangwala kuri'a ci zaɓe, to muna tare da shi a faɗin jihar Kebbi. Saboda haka gwamnati tana mulki, amma mu ake so, saboda gwamnati ba ta yi musu ba, ta yi wa al'umma abin da ya kamata.
Wannan zance
Shi yasa gwamnati, mutane sun zura ido suna kallon su. Ranar akwai ranar cin dillanci, kuma ina mai tabbatar miki 2027 za mu dawo gurin, muna da rai lafiya, zan bayyana miki abubuwan da na gaya miki yanzu sun tabbata a wannan lokacin, Allah ya yarda.
Wannan zance
Lokaci yana ɗaga mana hannu.
Wannan zance Wannan zance ne. Dalili na kuwa so yake yi magana ta sanata guda ɗaya. Sanata Garba Musa Mai Doki.
Babu wani magana sanata guda. Ni ban ce ba, ban kama sunan kowa ba.
Babu wata takarda da ta ce Garba Musa Mai Doki ya koma ADC. Garba Musa Mai Doki ne ra'ayin kan shi dai ya ce ya bar APC, amma har gobe babu wata takarda da ta ce Sanata Garba Musa Mai Doki ya dawo ADC.
Ni ban kawo sunan kowa ba.
Idan ma Garba Musa Mai Doki ya koma ADC, Allah raka taki gona.
Maimun, na kawo suna? Ban kama suna ba.
Me ranan sa me yayi? Mu ga iya ƙoƙarin mu Mai Doki ya
Lokaci zai bayyana.
Lokaci yana ɗaga mana hannu.
zama sanata. To me Mai Doki yayi?
Za mu
Bala na Allah kake magana, shi ma Bala na Allah har gobe dan APC ne.
Ni ban yi magana kowa ba.
In yayi sai ya fito ya ce ba dan APC ba ne.
Maimuna, ban kama suna ba.
Ya ga me zai faru a hukunce.
Ban kama sunan kowa ba. Ni ina maganar abin da yake underground.
To masu kallon mu duka-duka. To mun gode bakin mu na wannan mako. Mun gode da kasancewa tare da mu a shirin siyasar zamani. Duka-duka a nan za mu kawo ƙarshen shirin namu.
To muna godiya.
Ga muna godiya.
Allah ya ba mu nasara, ƙaura ya koma alfarma annabi da
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ba mu lokaci, za mu dawo mu ci gaba, mu ɗora inda muka tsaya da ni da abokin na Tijjani, domin mu bajewa al'ummar mu abin da ke akwai.
To masu kallon mu, a nan za mu dakata, sai kuma wani lokacin Allah ya sake haɗa mu da ku. Ni ce Maimuna Hadi Ibrahim nake cewa mu kasance lafiya.
DC
L Hausa, Hausa, Hausa.